Mulkin soja ya fi kawo ci gaba a Najeriya fiye da mulkin farar hula, saboda ribar da aka samu harkar siyasa, an samu gaba, kabilanci, harkar addini, raba kan al'umma da kuma cin hanci da rashawa da ya kaka gida. Saboda sojoji sun fi nuna kishin ƙasa da commitment da san ƙasa fiye da 'yan siyasa. Saboda haka muna kira ga 'yan siyasa tun daga kan shugaban ƙasa da 'yan majalisu da gwamnati su ji tsoron Allah. Inda irin kamun ludayin da suke wa al'umma yanzu da shi aka yi musu, da ba su tsinci kansu a matsayin da suke a yanzu ba. Saboda lokacin sun sami ilimi kyauta, lafiya kyauta, akwai ayyukan yi, akwai abubuwan morewa rayuwa, akwai masana'antu, noma, abubuwa na gina ƙasa. Amma yanzu duk kullum koma baya ake. A tsawon shekarun har yanzu talaka magana yake akan wuta, ruwa, ilimi, lafiya. Wayannan abubuwa su ne basic need na rayuwa. Yanzu ka duba mulkin Tinubu ɗin nan, ya cire subsidy. Maimakon talaka rinka amfana kuɗin direct, an zo ana ba gwamnoni kuɗaɗen subsidy. Su kuma gwamnoni suna abubuwan da suka ga dama da wayannan kuɗaɗen. Majalisun jihohi ba sa checkmate su rinka fito da ayyukan da ya kamata talaka yake buƙata kai tsaye a yi masa da kuɗin. A'a, sai kowane gwamna ya fiye capital project ya kuɗin da zai karɓi kamasho.
To amma kuma kace mulkin soja ya fi na farar hula. Kada ka manta, a mulkin soja ne watakila da baka da wannan yanci na ka zo ka faɗa albarkacin bakinka.
Yanci kana yawo ciki da yunwa? Ai yanci shine ita gwamnati kullum ta tsare maka mutuncinka da lafiyarka da dukiyarka da rayuwarka. Kuma kullum tunanin gwamnati wace hanya za a bi ɗan ƙasa ya samu sauƙin rayuwa. A bashi mai ɗan ƙasa yake buƙata. Kowace ƙasa a duniya a baka ilimi, lafiya, ruwa, wuta, a sama maka ayyukan da za ka yi ka rayu.
Kana cewa kenan gwamnatin taka ta APC a matakin ƙasa cikin shekara ɗayan da shugaban ƙasa yake nan ba abin da 'yan Najeriya suka samu, kun gaza?
Gaskiya an gaza, saboda dai siyasa inda gaske kake kana yi ne dan talaka, dan al'umma kake. To ka duba yanzu tsadar rayuwa da ake ciki yau, har ta kai wallin da yan lebo sun shiga yajin aiki na ƙasa baki ɗaya. Babu wuta, babu jirgin sama, babu waye. To kaga wannan koma ƙasa ne. Duk kusan abubuwa da aka yi a mulkin soja aka yi. Yanzu ka duba teaching hospital, ko ina akwai shi a Najeriya. Duk lokacin mulkin soja aka yi su airport, harkar railway, harkar wa. Inda Allah ya taimaki mulkin nan na farar hula da aka haɗu da ungulu da kan zabo, da Obasanjo ya ajiye kaki ya mulki ƙasar, Buhari ya ajiye kaki ya mulki ƙasar. Ba dan haka ba tafiya fa ake makaho da ɗan jagora.